Duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a samuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Sule.
Na'am, ina.
Na ce wa Amina bata da ko ta dawo ne?
Bata dawo ba.
Shiru har yanzu?
Wallahi shiru. Na ma dai ga miss call ɗin babar ta ɗazu, amma ni ban ɗaga, ban kira ba kuma ban ɗaga ba.
A'a.
Ga sun kira.
Kuma ai baka kyauta ba Sule. Gaskiya baka kyauta ba, wannan baka yi da'a ba. Ai mahaifiyarta ce. Me ta maka? Ai ba ita ta maka laifi ba. Kamata ai sai ka ɗaga ka ji menene za ta ce maka. Kuma baka san abin da ita Amina ta je ta gaya mata ba. Sai ka ɗaga ka ji. Baka kyauta ba anan. Ko baka ji ba?
To, bari insha Allah gobe da safe sai in je gidansu na ji menene ke faruwa.
To, kaga abin da nake so maka magana kenan akai. Amfanin mace biyu. Don yanzu yaran nan na kula na karanta na gani halayyarsu. Za su zo ka gansa kamar abin tausayi rimi su kwantar da kai ladabi kamar su faɗi su ma birgima. Amma da zarar an aure su sun shigo ciki sun buɗe sun miƙe ƙafafu sun ci sun ƙoshi wuyansu ya kauri to gani suke daidai suke kuma da uban kowa za su yi takara. Saboda haka yanzu kaga dai Aminan nan abin mamaki. Yarinyar nan ta bani mamaki. Wallahi tallahi ban taɓa tsammanin yarinyar nan ma za ta canja da wuri ba. Yadda take da ladabi shiru shiru kamar ba za ka sa mata yatsa a baki ta ciza ba. Amma yau gashi ita ce ta zama fanɗararriya. Ko da yake ni ba zan ce ta yi min rashin kunya ba. Ba zan ce ta yi ba. Amma halayyarta ya nuna ita kuma ta kalan nata kenan rashin arzikin. Ko ba gaskiya ba ne? Yauwa ita kenan kullum a tafi imajinan niƙa ba ta zama guri ɗaya. Ko? To abin da nake so da kai ka daure ka yi aure sai ka ga amfanin mace biyu.
Inna, to ni yanzu ya zan yi da mata uku?
Mata uku Sule? Mata uku a ina ka aure suka zama uku?
A'a, abin da nake nufi rigiman ma mata mace ɗaya ka ƙare da shi bare ka ƙaro biyu su saka a tsakiya. Kullum fa ka zama alƙali kenan. Yau na rigimar daban, gobe rigimarsa daban, jibi rigimarsa daban.
Ba ka sa na ji wani ɗan. In ce to kuma to saboda haka shi yasa ka daure ka yi auren. Idan ka yi aure, idan matarka ta gidan tana maka rashin arziki, tana ganin dan ita kaɗai ce ta miƙe ƙafa, musamman kai irin ku 'yan boko da ba ku ƙaunar ku mata biyu. To idan kai mata ba za ta kai aure, in tana wani rashin riƙe aurenta, to da ta ga waccan ta zo biyayya take yi sau da ƙafa, halayyarsu ba ɗaya ba ne, ta ga hankalinka ya karkata can, to ƙoƙari za ta yi ita ma ta gyara. Shi ne amfanin mace biyu, kuma mace biyu na da daɗi. In wannan baka ji daɗi a nan ba wannan ka ji daɗi. Ko ba haka ba ne?
Wallahi ni inna ta ma matsalar wannan yarinya Amina shi fa ban mamaki. Yarinya rimi-rimi ana yabanta.
Sosai ma.
Ga kirki, ga biyayya, ga bin na gaba. Sai ta zo ta fara da maganan fice-ficen yawo. Tun fa da ta fara yawon nan, ba fa in ƙara samun hankalin Amina ba. Na rasa me take nema a yawon nan.
Ga ƙarya da ta koya. Ɗan abu da bai kai ya kawo ba. Ta tambaye ni zan iya cewa ta yi. A'a, sai ta yi ta ƙarye-ƙarye tana ta zagayawa kuma abin da ta kasa ganewa.
To Sule yanzu ka bincika. To Sule, ka bincika ba ta da wasu ƙawaye, baka san wasu ƙawaye da suke hure mata kunne ba. Dan kaga ai yara irin wa'annan da ta zo yanzu ta samu sakewa, yanzu wasu ƙawayen za ta canja ba ma na da ba ne, za ta samu daidai da ita ne yanzu tunda ta waye ta zama 'yar gayu. Wasu za ta samu 'yan gayu daidai da ita, masu wanda suka fita wayo su canja mata tunani. Allah ka duba ka gani. Sai a yi maganin abin. Don wannan abin ya yawa. Yawwa. Yawa kuma dai ka daure dai kar ka ɗau lokaci Sule, magana auren nan ba da wasa nake ba. Ni ba zan ce zan nemo maka ba, ka duba ta kirki. Yawwa, ka duba ta kirki. Ka nema a yi.
To ba damuwa inna, zan duba in gani. Kin san za ka yi ajiye mata uku sai ka ta hikinkimu akan idan Au, wallahi kuɓutar A'a, na kin san kuɓutar baki.
A'a Sule. Kai, wai kana ce mun mata uku Sule? To ko ka yi aure ne ban sani ba.
Kin san su matsalar mata biyu inna rigima. Haka kurun ma dai kai ta shan rigima ta can kana nan ka zama alƙali kullum cikin shari'a.
To shikenan ka zauna da Amina tana gasa ka. Sai ka sake ta ne zaka auro ta. Ni dai bana baka shawara ka sake ta. Ban baka shawara ka sake ta ba. Ni dai na ce ka ƙara aure Sule. Ka ƙara aure.
To zan yi tunani a kai na kin san yanzu zan ƙara auren ma sai na yi bincike mai tsayi akan yarinya.
Eh, na yadda.
Sai na yi bincike in ya kama daga nan na tafi ne har Lagos.
Eh.
In je na bincike halinta sai na je na bincika.
A Lagos kuma Bayarabiya za ka ɗauko mu.
A'a ba ina ba mai rashin ɗauka. Ina nufin in yanzu kamar sun zauna a Lagos suka taho garin nan zama.
Ko da yake Bayarabiya ma sai ta zo tafi ya namu na samu ma da gasanan kirki.
Akwai riƙe miji amma dai tunda Hausawan ba su kare ba inna bari in gama da Hausa duk. Wallahi.
Ni dai ina dai baka shawara gaskiya.
To ba da
Eh, gaskiya ka duba ka gani.
Insha Insha
Da wuri-wuri ma wata ta shigo su zama su biyu a cikin gidan nan.
Bari zan ga yadda za a yi.
Yawwa, tunda da gurin ajiyewa.
Gaskiya ne.
Yawwa. Ya dai kamata. Ya kamata.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba kowa a gida. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Au, ya. Suleiman a shiga na ciki.
Ah, mama.
Na'am.
Ke ce da sassafen nan? Na yini.
Lafiya lau.
Ya gida?
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya mutanen gida?
Alhamdulillah wallahi.
Masha Allah.
Yawwa. Hajiya ina fa?
Ah, Hajiya ta jiya ta tafi da yamma ta koma gida.
Ikon Allah. To ai shikenan. Duk abin da za a yi da Hajiya ina aka same ka ai yinsa za a yi. Tunda da hankalinka da tunaninka. Dama ba wani abu ba ne. Batun yarinyar nan waje Amina shine na ce ta zo gida tana ta zaune shiru mataƙau wai biyan bashi a kiyama. Shine na ce bari dai in biyo in ji me ke faruwa. Saboda ita na yi tambayar duniyar nan sai kuka sai kuka. Ta ƙi gaya min gaskiya abin da yake faruwa. Amma ƙarshe dai abin da na ɗan fahimta sai na ga irin kamar kai ka ce ta tafi ɗin nan. Wallahi.
A'a. Abin da ya faru, akwai wani maƙotanmu nan da suka zama ƙawaye da ita suka saba. To sukan shigo su taya ta hira suna ɗan zumunci tare. To inna da ta zo sai yaran nan suka saba da inna, zumunci dai yakan kama aka yi zumunci sosai. Inna ta ji daɗin zama da su. To dama suna inna ta zo za mu je in kai ta ta yi barka, sai ta ɗan sissiyo kayayyaki muka shiga shagon atamfa za ta siya wa mai jego, sai ta ce to ga atamfa guda huɗun nan. Tana son da Allah idan aka siya a ba wa ita Aminan biyu, ragowar biyun kuma in bai wa wa'innan marayu maƙotanmu ƙawayen Amina. Haka aka yi, na siya na zo na kawo Amina na ce ki zaɓi biyu, haka inna ta ce. Guda biyu kuma ki bai wa maƙotarki. Ina faɗa mata haka sai ta ɓalle da rigima. Me isa za a ba su? Kai ka san me bawa mace atamfa yake nufi? Dan me isa za a yi haka? Ni ban yadda ba. Kai tunda ma haka ne na haƙura da ni na biyan gashi duka je ka ba su duka huɗu.
Na ce to shikenan, ki yi haƙuri, ke in na samu kuɗi na siya miki. Na ɗauki atamfa huɗun nan na je na baiwa yaran nan. Da na basu, bayan na dawo ta haun da rigiman dan me isa na basu, duk dai na kai zuciya na nesa. Ba na son a yi rigimar. Sai yaran suka ce bari su shigo su yi mata godiya tunda sun ga abin arziki.
Gaskiya.
Ai suna shigowa ta daga zagin su, cin mutunci na uwa da uba haka ta yi musu.
Amina tawa?
Ita dai. Bayan ta yi musu haka, yaran nan suka zo suka ɗauki atamfa guda huɗu suka je suka mayar musu, suka ce su sun haƙura. Sun haƙura, ba sa son abin da zai haɗa su rigima da matata. Ba su son kuma su kawo matsalar da zai zo ya jawo mu rabu ni da ita. Suka kawo atamfa suka aje mu a ofis suka tafi.
Sai suka ɗau atamfofin suka mai maka da su? To ikon Allah. Ai ni tuntuɓan mai coge gaba ta kai ni. Ka je ka ɗebo min su kawai in je in kai wa tela ya zarga min. Ko kuwa?
To kuma dama ai dama ke ma mama, ƙarshen wata nake son da zan je in kai miki ke ma atamfan naki. Eh, insha Allahu, tunda sun karɓi wannan, kuma da kayan abinci ma.
Allah sarki Suleiman, baka gajiya kai zuwa ƙarshen watan kenan.
Insha Allah.
To insha Allah.
To shine bayan daga na kai wannan abin da na zo sai na yi mata faɗa, na ce baki kyauta abin da kika yi musu ba. Ya za ki zazzagi yaran nan saboda an musu kyauta, bayan kyautar nan inna ce ta ce ai musu ba ni ba. To fa daga nan shikenan sai ta hauna da hayaniya, sai na fice. Ina dawowa sai zo tarar da inna a gidan, na ce inna ina ita Aminan, sai ta ce wai da ta zo bata ganta ba. Na kirawo mai gadi sai ya ce min ai ta fita, yana jin fa kamar gida ta tafi dan ya ga ta ɗauki jaka. Sai na fahimci yaji ta yi. Sai na ce to bari in bari bayan kwana biyu inna ta koma zan je sai in ji. Dama inna ma jiya ta sa min ta yi min magana, ta ce lalle lalle in tafi yau in je gidan in ji me ya faru. Kar a bar yarinya ce ta zauna haka.
In za ta yi wata lalankari ta jaza ma mutane tsiya. Kai Amina ta yi min bazata. Allah in a wani wurin na ji wannan magana ba dan a bakinka mai tsarki ba da na san ba za ka yi min ƙarya ba. Allah da na ce ba haka ba ne. To yanzu abin da za a yi Suleimanu, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Zan je ita ma in same ta yanzu ta inda na shiga ba ta nan zan fita ba. In mata fata-fata. In Hajiya Inna kuma kun yi waya da Allah dan Annabi ka ce wa Hajiya Inna na zo ba ta haƙuri. Ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri don girman Allah, ƙuruciya ce da kuma shashanci. In ban da haka me ƙawa za ta yi maka a wannan zamanin? Illa ta zuga ki, ki guntule auren, ki fito ku zama iri ɗaya, ku yi ta sagadara a layi. Ta inda kuka bi ba ta nan za ku dawo ba. Ai rashin hankali ne wannan, ba wani abu ba. Ka yi haƙuri Suleiman da Allah ka ji? Ka yi haƙuri, a ba Hajiya Inna haƙuri. Ai ba a haka.
Ai haƙuri mama, kin san akwai ƙuruciya.
Ai ni Suleimanu, yadda nake ƙaunarka a raina, da a ce ina da wata 'yar bayan Amina, barin ta zan ja'ira ta je ta ƙara ta in wanke wata in kuma baka.
Gaskiya gaskiya ne.
Ka yi haƙuri ka ji?
Ba damuwa insha Allah.
A yi haƙuri, Allah ya albarka. Kuma maganar atamfar sai ƙarshen wata ka ce ko?
Insha Allah. Eh, insha Allah ƙarshen wata dai da Allah zan kawo da kaina.
To eh, ai ba damuwa.
Eh, dama na so ma in shigo ai yau ɗin, da ma baki zo ba inna ta ce maza maza ai wajibi in je in ji me ya faru ta tafi gida.
Eh,
Eh, da yau ma zan tafi, to zan je wajen zan zo gida, to amma tunda kin zo ba damuwa, in Allah ya yarda a ƙarshen wata dama akwai abubuwan da na shirya har da ma kayan abinci da nake son ɗan dai daɗa ƙarawa.
Allah sarki. Eh, kai Allah dai ya albarka Suleimanu.
Amin ya rabbi, amin ya amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara buɗi. Yarinyar nan ai an riga an zama ɗaya, amma ita dole sai ta ɗiga mana tsiya.
Gaskiya ne.
A'a, ni ba na son haka.
Gaskiya ne.
Kai dai ka yi haƙurin. Ita ma kuma yanzu zan je in same ta ta inda na shiga ba ta nan nake fita ba.
Insha Allah.
Ai ba a haka, ƙawaye ma yanzu mai amfanin su.
Ba damuwa.
Su zo su zuga ka, su sa ka ka yi abin da ba shi kenan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yadda su ba su yi ba su ma so kake kar ka yin, sai ku dawo duk ku zama ɗaya ku cika layi kuna tafe kuna barbaɗa. Da Allah ya ƙara haƙuri.
Gaskiya ne. Amin insha Allah.
Allah ya albarka. Na gode.
Amin ya rabbi.
To zan wuce dai.
Yawwa to shi.
In an yi almurin za ka gani.
Eh, to shikenan mama, sai kun zo.
To a ƙara haƙuri da Allah.
In Allah ya yarda mama.
Zan tafi.
Yawwa to.
To sai an jima. Allah ba mu alheri.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure.
Haba da Allah.
Wallahi ba mu sani ba.
Oh, ko da yake ta faɗa min, ta ce min ta tura man Bala. Ya je gidanku ya tarar da gidan a rufe.
Haka Haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Assalamu alaikum.
Ah, amma alaikum assalam. Bismillah, bismillah. Farida.
Na'am.
Lafiya kalau, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gida?
Wallahi alhamdulillah.
Ana nan? To ya didi, ya yayarki?
Lafiya su ƙalau.
Shiru shiru, ba ku san ina ta zo ba ku?
Wallahi a'a, ba mu sani ba.
Haba da Allah.
Wallahi ba mu sani ba.
Oh, ko da yake ta faɗa min, ta ce min ta tura man Bala. Ya je gidanku ya tarar da gidan a rufe, wai ko wataƙila kun fita anguwa ne ko kun ɗan je yin wani abu.
Eh, maybe to ba ma nan. Gaskiya tunda da mun sani ai kaga da mun je mu ma mun duba ta.
A to yayi daidai.
Amma ai za ta dawo ba?
Eh, za ta dawo nan da ina jin jibi ko dai cikin satin nan da in Allah ya yarda.
To insha Allah in ta dawo za mu je mu duba ta. Dama abinci ne na kawo maka.
Oh, me ya kai ki ɗaura kanki wahala haka, Farida? Abinci haka da zan ce da sassafe sassafen nan, kamar kin san ban yi breakfast ba na fito.
Da Allah.
Duk da ni kaɗai ne a gida.
Haka ne, shi yasa mun ga kwana biyu ba ta zama ne, sai na ce to bari in kawo ma, na san dai tunda kai ba abincin waje kake ci ba.
Gaskiya ne.
To na san za ka buƙata.
To masha Allah. Na ji daɗi sosai. Na gode, na gode, na gode. Sannu sannu da ƙoƙari, Farida. Na sa ki wahala. A'a. To na gode sosai. Na gode sosai. Bari in ci sai in baki kwanukan ku?
To ba da A'a, ko ka bar shi kawai.
Haka za a yi? Kai, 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 to na ji daɗi sosai. Wato kin san abin da yake burge ni, Farida, abubuwa biyu ne zuwa uku a tare da ke. Kamar yadda inna ne take faɗi a koda yaushe akan kin san abin da ya dace ko kin san abin da ya kamata. Kuma tilas ni da kaina na yadda yanzu akan ke daga babban gida kika fito. Mahaifanki sun baki tarbiyya, nagartaccen tarbiyya. Haka ake so, ba kawai mace ta samu kyau kawai ba, ana son har usuli ta samu. Babu shakka kin fito daga babban gida, kin kuma samu tarbiyya iya gwargwadon yadda ya kamata a ce kin samu. Lalle duk namiji da ya same ki a matsayin mata, to lalle Allah ya yi masa kyauta mafi girma a wannan lokacin. A ce yarinya mai ƙananan shekaru kamar ki, amma kin san abin da ya dace ki yi, gaskiya na ji daɗi kuma ina godiya sosai, Farida. Na gode sosai. Bari in ci sai in baki kwanukan ku?
To ba da A'a, ko ka bar shi kawai.
Haka za a yi? To ba damuwa, bari na ci sai in kawo?
Ba komai.
Bari in baki kuɗin mota ko?
A'a.
A'a, haba da Allah.
Allah sai ka ba da.
To na gode. Sai na zo, Sai na zo gida.
Na gode.
Kai, wannan yarinya, wannan yarinya Allah ya mata hankali. Wai. Allah ya sa mu dace.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
To, Farida, na ga abinci na kuma gode sosai. Na ji daɗinsa matuƙar gaske. Abinci ya yi daɗi. Na ji daɗi sosai, shine da na gama cin abincin na ce ba sai kwanon ku ya jima ba, ya kamata a ce na kawo muku kwano. A zo kuma sabida an ce yaba kyauta tukuici, na zo na ƙara godiya. Na ji daɗi da har kuka san Amina ma bata nan, ina kuma da buƙatar abinci a ofis kika ɗauka kika kai ma. Na ji daɗi sosai, ina kuma ƙara godiya akan godiyar da na yi. Abu na biyu, ina son ku ƙara haƙuri akan abin da Amina ta yi muku. Ina ƙara ba ku haƙuri, ina son ku sa haƙuri a cikin zuciyarku.
Dama shi rayuwa, in kuna rayuwa da mutum, an ce zo mu zauna ne zo mu saɓa. Na san ta faffaɗa miki maganganu marasa daɗi mai tarin yawa, wadda ko kin manta zai ci gaba da dawo miki a zuciyarki. To amma ina son ki yi haƙuri, ki ɗauke shi a matsayin abu ne da ya zo kuma ya wuce. Ɗaya kenan. Na biyu, abincin nan da aka dafa min shi ya yi daɗi sosai, dan ni na jima ma ban ci abinci mai daɗin wannan abincin ba. Ina son na shaida miki baiwarki fa ba kawai ta fari da dogon hanci da kyau ba ne, har da iya girki. So ya kamata in mutum ya yi abu a yaba masa. Na gode sosai.
Wallahi ba komai yaya, ai da mu da ku zan ce mun zama ɗaya.
Gaskiya.
Tunda Anti Amina kaga kamar yaya ce a gurina, kawai dai matsaloli ne da take ganin kamar mu ne muka zo muka haifar maku da matsala a cikin gidanku.
Gaskiya.
To kuma mu mun san ba haka ba ne, sannan kuma kai ɗin kowa yana shaidunka a unguwa, kai mutumin kirki ne. Amma ita duk ba ta ganin haka, tana ganin ma maybe kamar auren ƙaddara kuka yi kai da ita.
Abin da ta ce kenan?
Wallahi har ma tana cewa wai ba soyayya kuka yi auren. To mu kaga dai abinda ba ruwanka ba ka dinga cewa gashi gashi ba.
To banda abinta, ko da auren ƙaddara ce ko a'a auren haɗa mu aka yi da ita, amma dai abubuwan da nagartarta ne ya sa ni na ji na amince na aure ta, ba wai rasa masoya na yi ba. Ganin mahaifiyata da ƙanwata sun yaba halinta, sun ce mutumiyar kirki ce, daga gidan mutunci ta fito. Duk wani namiji yana da son a ce ga 'yar gidan mutunci, mutumiyar kirki, dole zai ji sha'awar ya ga ya haɗa zuri'a da ita. Wannan shine dalilin da isa ni ma da suka zo min da shawarar na karɓa, ba wai ban da masoya ba. Amma tunda ta faɗi haka, wannan ruwan kanta, ruwanta, abin da ya rage mata ne. Ni dai na sani na aure ta ne saboda bisa cancanta, kuma ta zo yanzu take fito da halayyarta ma wadda ban sani ba. Ɗaya daga cikin halayyarta gashi ma ashe ban da sirri. Abin da muka yi da ita ta zo tana faɗa muku saboda kawai ku ga kamar dole aka yi mata ta aure ni. Wannan sani ya rage nata. Kawai dai ni an yaba min halinta ne kamar yadda yanzu ke ma inna take yaba min halinki, kuma ni ma nake yaban halinki. Duk mutumin da ya kusance ki zai tarar da kina da kirki, kin san mutuncin mutane, ke ba maƙaryaciya ba ce, kuma ummul aba'isin ma shine ke mace ce da za a gani ba tare da an kushe komai a tare da ke ba. Kin ga ko kin cika duk jimillan cika wadda ya kamata a ce namiji ya gani ya yaba da ke. Uwa uba ga iya girki, uwa uba ga girmama na gaba. Mahaifiyata tana jin ki kamar ita ta haife ki. Me yafi wannan? Ga yadda kike yaba min mahaifiyata a gabana, ya ba zan ji daɗi ba? Abin da nake so ki haƙuri. A dama tambayar da nake son in yi shine, shin kuna da ƴan uwa ne a garin nan?
To muna da ƴan uwa a garin nan, saboda ka san dama mun gaya maka cewa iyayenmu sun rasu duka. So amma akwai ƙanin babanmu da yayunsa da kuma yayun mamanmu, so da ƙannenta, su ma duka suna nan a garin suke zaune.
To masha Allah, haka ake so. Wannan ma ai abu ne mai kyau tunda iyayenki suna garin nan, an ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Abin da za a yi, Farida, zan sa lokaci this week zan ɗauke ki mu ɗan zazzagaya gidan ƴan uwanki in gaggaishe su ko?
A ba komai.
Eh, kuma an jima ina taso da daddare ma dai zan zo in tsaya na ba da kyautar tukwici na. Dole sai kin karɓa, don wannan girki da kika yi ba zai yiwu in ƙyale ki haka ba, dole ni ma sai na nuna godiya ta a fili.
Ba komai, na gode.
Masha.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.